Assalamu alaikum warahmatullah. Zancen tsaro, bayan mun gani AES ta hidda sojawa 5,000 wanda suna nan suna ƙona 'yan ta'adda, sai muka ga labari ya hito aka ce ECOWAS ita ma za ta hidda soji 260,000. Ku saurara ku ji, 260,000, wanda kuma kuɗin aikin su zai tashi a kusan miliyar 2.5 na dola. To anan ayat tambaya. Ayat tambaya anan ita ce na cewa soji 260,000, cikin rahoto kuma da ya hito suka ce za su fara aiki zuwa farkon shekara mai zuwa. To uwa, dole mu gane wannan adadin da ake magana kuma da kuɗin da aka ce fiye da miliyar 200 da rabi na dolar a kowace shekara kuɗin aikin su kenan. Duka ƙasashen ECOWAS wanda a yanzu su ne su Nigeria, Benin, Togo, amma Cote d'Ivoire, Senegal, Ghana, Sierra Leone, Liberia da sauransu. Gaba ɗayansu sojawa ne, idan an haɗa sojawan duka wa'annan ƙasashen, adadin su da kaɗan ne ya ƙaru a soji 260. Senegal da Ghana da Cote d'Ivoire da Sierra Leone, a rahoton adadin sojawa busur babu bayani nasu da ake samu a cikin amma research da ake. Kenan in ka haɗa su Ghana, su Cote d'Ivoire, su Senegal, ba zai huce 300,000 ba na adadin yawan sojawa, ko kuma ya ɗan ƙaru a bisa kaɗan da wasu 'yan dubunnai. To duka ƙasashen nan za su aika sojawansu ne don aje kawai an yaƙi da ta'addanci? Wa zai riƙa tsare musu ƙasashen su na cikin gida? Sannan kuma miliyar 2 da kusan rabi, wane ne zai riƙa biyan wa'annan kuɗin? Mun san da cewa ECOWAS bata da wa'annan kuɗin. To yanzu kenan za a ce ne ko UN ko kuma Union European, kamar yadda muka saba gani na cewa yawancin abubuwan ECOWAS da take yi daga ƙungiyar taron Turawa ne suke zuba kuɗi don a riƙa wannan abun. Kenan ta yi su ne za su zo yanzu ce sun tallafa ma ECOWAS don a yaƙi da ta'addanci. Na farko, wannan abun koma da gaske ne da wuya ya tabbata, musamman ma wai a ce nan da shekara mai zuwa. Na biyu, duk ƙungiyar da take baka kuɗi don ka yi wani abu, musamman ma wurin harkan tsaro, ka san da cewa ba don tsaro ba ta zo, don wani abu ne ta zo. Ta yi wannan kuɗi ne da ƙungiyar Union European suke so su zuba ma ECOWAS don su ci gaba da diba duka hanyoyi don su tarwatsa wannan tafiya ta IS. Ta yi kuɗi ne yanzu yarjejeniya tare da 'yan siyasan ƙasashen ECOWAS da suka sa tare da ƙungiya, tare da Union European, da a riƙa ba su kuɗi su shugabannin ƙasashen ECOWAS su riƙa barin Turawa suna kwashe arziki, musamman ma ƙasashen ECOWAS ƙasashe ne masu arziki. IS suka yi da soji 5,000, babu wata barazana, babu yaudara, babu ƙarya, kuma daga cikin arzikin IS ake ƙoƙari a sayi kayan yaƙi don a ba wa'annan sojawan su yaƙi. Kuma mun gani natijan su, mun gani gashi nan ana ta yaƙi da ta'addanci, kuma sojawanmu na IS Burkina, Mali da Niger suna kawo nasara tare da haɗin gwiwan ƙasa irin su Chad, irin su Togo. Mun gani yadda aka tashi da 'yan ta'adda da yawa kawai da sojawa 5,000 kinan da muke da jarumai. Amma Nigeria yanzu ake magana. Nigeria a duka ƙasashen ECOWAS ita ta fi kowace ƙasa yawan adadin sojawa. Adadin sojawan Nigeria a ƙarshen dai statistic soji 240,000 ne. Amma har yanzu an kasa kawo tsaro. Sannan kuma zancen kuɗin da za su kawo miliyar 2.5 na dolar kin fiye da haka ne. Ƙasashen ECOWAS shekara da shekaru sojawa sun kasa kawo tsaro. Idan kuma Union European ne zai riƙa zuba wannan kuɗin, mun gani a ƙasashenmu yadda muka zamna da sojawan Turai gaba ɗaya na Union European kin ko kuma na ƙasashen Amurka ko kuma na UN kin, Majalisar Ɗinkin Duniya, ko ma wasu ƙasashe daban-daban da suke kawo dubunan sojawa, amma ba mu ga tsaro ba. Kuɗin da ake cewa a zuba, ta ina ne za a zo a kawo wa'annan kuɗin? A cikin dai ƙasashen ECOWAS mun gani, ƙasashen mu duka mun sani ana yunwa, ana jahilci, babu asibiti, babu makarantu, babu ma hanyoyin kirki. To kuɗin nan za a same su ne don a gyara ƙasa ko kuma za a zuba su gaba ɗaya ne don a je a sasa a tsaro? Kuma muna ƙara maimaitawa, wannan ba tsaro ake ba, wata sabuwar yaudara ce daban. Alƙawali biyu da ECOWAS ta yi, sabon kuɗi wanda za su hito daga nan zuwa shekara ta 2027, sannan kuma yanzu ga su an ce sojawa 260,000 wanda za su fara aiki nan da shekara mai zuwa. Lokaci shine mai faɗin komi. Insha Allah idan da rai da lafiya, shekara mai zuwa ba tsawo gare ta ba, sannan kuma ita ma shekara ta 2027 ba tsawo gare su ba, zan mu gani, lokaci shine tabbas.
Allah ya ƙara kawo gaskiyan tafiya a ƙasashen nan namu. Allah ya sa kuma abubuwan da 'yan siyasar mu suke faɗi da gaske ne suna kamawa su yi don a gyara. Da fatan ba wasu ƙasashen waje ba ne suke sa hannu, suke sa farashi don su ɓata mana tafiya. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.